والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, su ne waɗannan wanda suka yi imani da abin da muka saukar a gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suka yi imani da abin da muka saukar na daga littattafai da kuma manzannin da aka aiko gabaninka, wanda muka turo gabaninka, duka sun imani da su kuma sun yadda da dukkan annabawa da kuma littattafan da aka aiko su da su. To su ne wanda suka yi imani da abin da suka yi imani da kai, kuma suka yi imani da abin da aka saukar kafin kai. Wahum bil akhirati hum yuqinun, kuma su wayannan muminan, wa bil akhirati, dangane da sha'anin abin da ya danganci lahira, hum yuqinun, su sun yi yaƙini, suna masu yaƙini cewa wuta akwai ta, aljanna akwai ta, hisabi za a yi, in an mutu za a tashi, in an shiga kabari mala'iku za su zo. Duka sun yi imani, sun yadda da cewa duka wannan abubuwa akwai su. Ai amanu wa bima ja'at bihi rusulu, sun yi imani da abin da manzanni suka zo da su, min qablika, na daga gabaninka, la yufarriquna baina kitabillahi wala baina rusulihi, ba sa rarrabewa tsakanin littattafan Allah da kuma manzannin Allah, su ce sun zaɓi annabi wancan ko suna son annabi wancan, ba sa son annabi kaza, ko sun yarda da littafi kaza, ba su yarda da littafi kaza ba. A'a, gaba ɗaya sun yi imani da manzannin kuma sun yi imani da littattafan da aka turo. Wabil akirati, kuma dangane da sha'anin lahira, hum yuqinun, su suna masu yaƙini cewa dukkan abubuwan da aka faɗa za su tabbata.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika, ire-irensu wa'yannan da aka misalto misalin su, Allah ya ce kun gansu can, ala hudan min rabbihim, su ne suke akan shiriya daga Ubangijinsu. Allah ya shirye su, ya yarda da su, ya kuma zaɓe su. Allah ya ce kun gansu san ala hudan, su ne suke akan shiriya min rabbihim, daga Ubangijinsu. Ai ula'ika almutasifuna bima taqaddama, ai su ne waɗannan da aka siffanta da wannan bayani da aka wuce, min siffatil jalilati ala nuri wa bayani wa basirati min Allah, na daga siffofin da Allah ya siffanta su na haske da kuma a luratarwa muminan da ake magana a kansu. Allah ya ce kun gansu can suna akan shiriya daga Ubangijinsu. Wa ula'ika, Allah ya ce har yanzu kun gansu can, su ɗin dai muminan nan, humul muflihun, su ne masu rabauta, su ne masu babban rabo idan an je lahira. Ai ula'ika humul fa'izuna bidaril jannati, su ne za su rabauta da gidan aljanna, fi jannatin na'im, a cikin aljanna da Allah ya tanada da kuma ni'imominsa a ciki. Saboda haka suna kan shiriya, Allah ka shiryar da mu.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am, innal ladzina kafaru, lallai waɗannan da suka kafirce, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin ka gargaɗar da su, ka yi musu gargaɗi da cewa in ba su bi Allah ba akwai wuta, am lam tunzurhum, ko kuma baka musu gargaɗi ba, la yu'minun, Allah ce ba za su yi imani ba, saboda ilimin Allah ya tabbatar da cewa ba za su taɓa yin imani ba, ko a yi musu gargaɗi ko kar a yi musu gargaɗi, la yu'minun, Allah ce ba za su taɓa yin imani ba, sam sam ba za su yi imani ba, in ji Allah. Ai innal ladzina jahadu bi ayatin lahi, ai ana nufin su ne waɗannan da suke jayayya da ayoyin Allah, wa kazzabu rusalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma suke ƙaryata manzancin manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, an gargaɗar da su, am lam tunzurhum, ko ba a yi musu gargaɗin ba, la yu'minun, ba za su imani ba, ba za su taɓa imani ba, saboda ilimin Allah ya tabbatar da haka. Me yasa Allah ya ce ba za su yi imani ba?
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am. Allah ya ce katamallahu ala qulubihim. Allah ya rufe kan zuciyoyinsu. Allah ya sa wani kataman, wani rufi ne ala qulubihim, akan zuciyoyinsu, ai ɗaba'a ala qulubihim fala yudkhulu fiha nurun. Allah ya sa wani rufi akan zuciyoyinsu, wani haske na shirya ba zai shiga cikin wannan zuciya ba, wala yashriqu fihi iman, hasken imani ba zai haska wannan zukatan nasu ba. Qala al-mufassiruna, malamai masu tafsiri suka ce katama tagadiyatun wa daba'un, abinda ake nufi da kataman nan ai shamaki ne da kuma rufi. Ɗaba Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe kan zuciyoyinsu, wani abu na hasken imani ba zai taɓa shiga ba. Eh, Allah ya rufe kan zuciyoyinsu, imani ba zai taɓa shiga cikin zuciyoyinsu ba. Wa ala sam'ihim, haka Allah ya rufe jinsu. Eh, Allah ya sa rufi akan jinsu, kunnuwansu, Allah ya taushe kunnuwansu. Wa ala absarihim, sannan kuma akan idanuwansu gishawatun, Allah ya sanya yana, gishawatun yana. Ai wa ala asma'ihim wa ala absarihim gida'an fala yubsiruna hudan. Allah ya sanya yana akan jinsu da ganinsu, ba za su taɓa ganin gaskiya ba, ba za su taɓa ganin shirya ba. Wala yasma'una wala yafqahuna wala yaqiluna, ba za su taɓa fahimta ba, ba za su taɓa hankalta ba, ba za su taɓa lura ba. Ilimin Allah ya tabbatar da cewa ba shiryayyu ba ne. Allah ya sanya yana akan idanuwansu. Sannan kuma walahum azabun azim, a gare su su dai waɗannan kafiran akwai azaba mai girma ranar tashin alkiyama. Bayan wannan hasara ta duniya, idan sun mutu, Allah ya ce lahum azabun azim, a gare su akwai azaba mai girma. Ai walahum fil akhirati, ai a gare su a lahira azabun shadidun, akwai azaba mai tsanani, la yanqadi'u, azabar da ba za ta taɓa yankewa ba, bisababi kufurihim, dalili da kafirce wasu da kuma butulcinsu, Wa ijramuhum, da kuma kangare wasu, wa takzibihim, da kuma ƙaryatawa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah. Dalilin haka ne Allah zai azabtar da su azaba wadda ba za ta yanke ba.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, wanda suke faɗa suna cewa mun yi imani da Allah. Ai wa minan nasi fariqun, ai akwai daga cikin mutane, ai almunafiquna, munafikai, yaquluna bi alsinatihim sadaqana billahi wa bima anzala ala rasulihi min al-ayatil bayyinat. Mun yi imani da Allah kuma mun gasgata shi da kuma abin da aka saukar akan manzansa na daga ayoyi bayyanannu. Mun yi imani da Allah. To akwai daga cikin mutane wanda suke faɗar haka suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bil yawmil akhir, kuma suna cewa mun yi imani da ranar tashin alkiyama. Wa ma hum bi mu'minin, Allah ce ƙarya suke yi, ba mu'minai ba ne. Wa ma hum bi mu'minin, Allah ce ƙarya suke yi, ba mu'minai ba ne. Ai wa ma hum alal haqiqati bi musaddiqina wala mu'minina, li'annahum yaquluna dhalika qawlan duna i'tiqadan wa kalaman duna tasdiqan. Suna faɗar wannan zantuka ne a harshikansu ba tare da sun gasganta a zuciyoyinsu ba, ba tare da sun imani a yaƙinin zuciyoyinsu ba, domin zance ne wanda harshe yake faɗa shi ba tare da zuciya ta ƙudurce ba. Magana ce wadda harshe yake furta ta ba tare da zuciya ta gasgata ba.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am. Yukadi'una Allah, su waɗannan munafukan suna yaudara addinin Allah. Yukadi'una Allah ay alkida'a wal gusha, ai yaudara da kuma munafurci na salon yaudara. Wal izharil khilaf baɗan, da kuma bayyana saɓanin abin da yake zuciya. Wa asluhu ikifa'un, asalinsa shine ɓoyewa. Saboda haka suna yaudara addinin Allah, kida'an yaudara. Wa ma yukadi'una aw wa ma yakda'una, kuma suna yaudarar muminai, amma wa ma yakda'una, ba kowa suke yaudara ba, illa anfusuhum, sai dai kawunansu. Kawunansu suke yaudara, ba kowa ba. Suna ganin su suna yaudarar muminai ne, saboda a gabansu za su zo su bayyana cewa sun yi imani, amma a bayan idansu sai su bayyana munafurcinsu. Idan annabi yana wa'azi sai su riƙa kuka, amma daga an wajen sai su bayyana munafurcinsu. Saboda haka munafukai ne, suna yaudarar, yukadi'una Allah, suna yaudara addinin Allah, saboda Allah ba zai yaudar ba. Addinin Allah ne suke yaudara. Au ayyukadi'una dinin lahi, ai suna yaudara addinin Allah. Suna yaudara addinin Allah. Wallazina amanu, Da kuma waɗanda suka yi imani. Wa ma yakda'una, amma kuma ba kowa suke yaudara ba, illa anfusuhum, sai dai kawunan su, wa ma yash'urun, amma su ba sa sanin cewa kansu suke yaudara, sai ranar da za a bayyana musu wannan yaudarar da suka yi da kuma makomarta.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am, fi qulubihim, a cikin zukatukansu, maradun, akwai wata mummunar cuta. Fi qulubihim maradun, Allah ya ce a cikin zuciyoyinsu akwai wata cuta. Wacce cuta ce? Cutar ƙin Allah da manzan Allah, cutar ƙin addinin Allah da littattafan Allah. Wacce cuta ce take cikin zutukansu? Cutar ƙin manzan Allah da iyalan manzan Allah. Wacce cuta ce take cikin zutukansu? Cutar abin da yake tare da annabi da kuma ahalin gidan annabi. Allah ya ce a cikin zuciyoyinsu akwai cuta. Wacce cuta ce? Ibn Kasir rahimullah ya ce, ai fi qulubihim shakkun, a cikin zuciyoyinsu akwai kwankwanto, wa nifaqun, a cikin zuciyoyinsu akwai munafurci. Fazadahumullahu rijsan. To kun jima, hada ƙazanta akwai cikin zuciyar tasu. Allah ya ce akwai cuta ta ƙin Allah da manzan Allah, akwai cuta ta ƙin Alƙur'ani, akwai cuta ta kaza da kaza da kaza. Daga ƙarshe Allah ya ce akwai ƙazanta ciki, zuciyarsu tana wari saboda wannan cuta. Ibn Kasir ya ce fazadahumullahu rijsan, sai Allah ya ƙara musu ƙazanta akan tada, fauqa rijsuhum, akan wannan ƙazantar. Allah ya ƙara musu cuta, fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu cuta akan wannan cutar tada. Dama can suna nan tare da ƙazantarsu, sai Allah ya ƙara musu cuta ta nisanta daga rahamomin shi, da kuma cuta ta ɓata, fauka dalaluhum, akan ɓatarsu, sai Allah ya ƙara musu wata ɓata akan ɓata. Waƙala Ibn Asal, ɗan Asalim ya ce, haza mardun fiddin, wannan cuta da ake magana kan tafa cuta ce fiddin, a cikin addini, walaisa maradan fil jasad, ba ta zama cuta a cikin jiki ba, ba irin cututtuka ne zazzaɓi ba, a wa huwa shakkun allazi dakkalahum bil islam fazadahumullahu rijsan wa shakkan. Cuta ce ta ƙin Allah da manzan Allah, kamar yadda muka yi bayani farko. Cuta ce ta ƙin addinin Allah da kuma ƙin shiga musulunci, sai Allah ya ƙara musu ƙazanta da shakku. Kuma bayan haka fa, walahum, a gare su azabun alim, akwai azaba mai raɗaɗi. Azaba mai raɗaɗi, alimun mai raɗaɗi, in ji Allah, bima kanu yakzibun, bisa ga abin da suka zamto suna ƙaryatawa na daga littattafai da Alƙur'ani da manzan Allah da sauran abubuwan da aka faɗa na mutuwa. Allah ce akwai azaba a gare su, ai walahum azaban mu'alimun, akwai azaba a gare su mai raɗaɗi, bi sababi kazzubuhum, dalilin ƙaryata wadda suka yi wa Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya yi walƙiya mun ga waɗannan kafirai.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.